In ga malamai da manya da ƙanana suna zagin junansu. A ce malami shi zai kunce wa ɗan uwansa malami zani. To wannan abin yana damuna matuƙar gaske. Sunana Ali Muhammad Liyo, laƙabin mahaifina, amma sunan kakana Malam Lawan Alhori. An haife ni a garin Maiduguri cikin Hausari. Mun yi karatu dai na allo, kowa san shine al'ada ta Arewa ta Musulunci, ko a ina ma haka ne. Mun fara da karatun Alƙur'ani. Baya wuce abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi kasuwanci, abin da ya shafi aure, abin da ya shafi rabon gado. Eh, ba sa wuce hakan nan. Amma mafi yawancin tambayoyi da yake kullum muna cikin mutane, to abin da ya shafi sallan nan ana yawan tambayan mu akai. To wallahi Suratul Rahman ta bani wahala ƙwarai gaske. To surar da nake son karanta ta kowane lokaci Suratul Taha, sai Suratul Najmi. Waɗannan surori guda biyu ina jin daɗin su ƙwarai da gaske. Hadisin wato innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa zuwa ƙarshen hadisi. Wannan hadisi yana faranta min rai ƙwarai gaske, saboda duk abin da kai ba da niyya ba, Allah ba zai kama ka da shi ba. Abin da kai da niyya in kyakkyawa ne, Allah zai maka sakayya da kyakkyawan sakamako. In mummuna ne, Allah zai yi kuma hukunci ko ya maka uquba da iya aikata laifin ka. Muna fata kuma Allah ya yafe mana wannan laifukan.